Bismillahir Rahmanir Rahim. So babbar cuta kashi na 6. Wani abu iko Allah mu kuma haihuwa ta mana tsaye ba ƙara ko bari ba, balle haihuwa sai da Muhammad na da shekara 15 tukunna aka haifi Ni'ima. Asuba fara na je gida Alhaji na sanar da shi mai ɗaki na ta haifi mace jiya da tsakar dare. Babu wanda ya fara shigowa gidana tun lokacin sai Muhammad. Ya shigo da gudunsa, ni kuma ina tsakar gida, ba abin da ya ce mani ko gaishe ni bai yi ba, sai kawai cewa yayi, Abba, yau Ni'ima ta sauka a gidanka, yanzu zaka dinga gani na a gidanka. Daga nan ya shige ɗakin mai jigo ya ɗauko yarinya ya fito waje da ita, wai wasa za su yi. Ban iya ce masa ya mayar ba, to balle wacce ta haife ta kuma. Ko da yanka ta zai yi ba za ta iya masa magana ba. Ana cikin haka sai ga mahaifiyarsa ta shigo, ta dinga yi masa faɗa. Ta karɓe yarinyar daga hannunsa tana faɗa. Har ma ta dinga faɗan wai muna kallon sa sai mun saka masa ido. Ni dai gidan ma na bar musu. Na san Hadiza kuma ba za ta iya yi mata wata magana ba. Dalilin abin da Muhammad ya cewa Ni'ima ta sauka a gidanmu ne yasa ranar suna na saka yarinyar suna Ni'ima. Tun daga ranar kamar an dawo da Muhammad gidana kenan. Kullum ne yake ni wajen Ni'ima. Kai tun ba a yi 40 ba amma yake fita da Ni'ima wai sun tafi yawo. Yini suke ƙofar gida, in ya dawo da ita to makaranta zai tafi. A tunanina Ni'ima bata yi wata 2 ba ya koya mata cin abinci saboda komai ya ci sai ya rago ya kawo mata. Abincinsa kuwa sai ya taho da shi su ci tare. Alhaji faɗan, Hajiya faɗan, amma Muhammadu sai ma gaba abin yake. Kamin shekara kuwa ta tsaya ta iya tafiya, Muhammadu ya iya goyo wanka. Kai mu dai sai dai mu ga Ni'ima kawai. Balle in ba makaranta ita kanta in ka tana kukan banza to shi take nema, sai dai dan ba ta da baki ne. Amma da ta iya tafiya sai ta tafi ƙofar gida ta yi zaune har sai ya zo. Islamiyya ko tare suke zuwa ko wani aiki. In ba su tare to makarantar boko ya tafi. Tun tana shekaru 3 ya je saka ta a makaranta. Ban so ba, amma ba yanda zan yi saboda kunya. Abin haushin kuma ni yake tsarewa ko Alhaji ba bashi kuɗin makaranta. Gashi ya gama sakandare balle a liƙa abin da makarantarsa. Abin iko Allah shi ma jarabawarsa ta fito ya tafi Kano Poly. Na fa Alhaji ya siya masa mashin, shikenan sai ya samu na kai Ni'ima makaranta. In ya kai da shi kuma ya wuce. Da lokacin tashin ta yayi zaka ga ya goyo ta ya kawo ta gida. Ko gudun nashi karatun ma baya yi, a tsakar gidan ne yake koyar da ita karatu. Muna kallo a yi faɗa a shirya, balle in ta ki gane karatun ko yan wasan na kanta. Tunda ta riga da ta rena saboda wasa da yake da ita. Wani lokacin ma sai gwaggonta ta dake ta take tsayawa. Shi kuma sai ya hau mitar an dake ta me ya sanya. Ita ko kallon sa ma ba ta yi, balle ta bashi ansa. Tun tana aji 4 a primary ya gama makarantar poly, inda muka yi da shi zai ci gaba a nan biyu kenan saboda Ni'ima. Amma sai zo ce mini wai ƙasashen waje zai tafi karatu. Zai karanci lauya. To tun lokacin hankali na ya tashi saboda tunani na ɗaya Ni'ima. Ya riga da ya shagwaba ta. Ba mai iya mata sai shi. Ni'ima ko tana shiga aji 5 tafiyar tashi ta tashi, amma fa duk abin da ake sai dai aka ce wa Ni'ima tare za su tafi. Amma abin mamaki har lokacin tana shekara 10 amma babu ruwanta, sai ta rigima sai ya goya ta ko kuma ya ɗauke ta ko kuwa ko ya kawo ko ya ɗauke ta domin wai yawo take so. Kai Allah sarki baya. Ina ko zan iya hana Muhammadu Ni'ima? In na ya kama ai na zama maras imani saboda ya shaƙu da Ni'ima sosai. Amma ko shi a lokacin sai na lura ya fara jin kunya ta, ga wata girmamawa ta musamman ana yi mani. Guje-gujen da yake da Ni'ima sun ragu. Ko ta kama shi da kokayin ma sai dai ya dinga kiranta ta daina. Amma ni ban ɗauka da wata manufa ba. Ni na ɗauki al'amarin dan ya ga ya fara girma ne saboda lokacin yana da shekaru 25 ma ko da 6. Yana ta shirye-shirye, ita ko lokacin ta ƙara liƙe masa. Bata son ko zama a gidan nan sai dai a wajensa. Abin mamaki shi ma sai na ga ya fi liƙe mata sosai lokacin da ta taho gida da ya biyo neman ta. Abin fa sai ya fara ɗaure mana kai. In ka ta dawo gida sai in tare suke ko tana barci ya kawo ta. A da kuma ɗakin sa take kwana duk yawancin lokuta. Ana gobe zai tafi tunda na fita sallah asuba aka ce ta fita. Ban neme ta ba, na san tana wajen baban nata Muhammadu. Ban gansu ba sai ƙarfe 10 na dare ya rako ta ya kawo ya rako ta gida ta kwanta. Ni kuma na yi zaton can za ta kwana ne saboda ƴan ƙannenta ma duk sun yi bacci. Ina ɗaki na sallama sa na tashi zaune domin na san zai shigo mu yi ban kwana ne. Ya shigo muka gaisa, na ce ya zo mana sallama ne saboda gobe ƙarfe 4 na yamma za su tashi. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na yi musu nasiha, na ƙara tunasar da shi ya riƙe addininsa da kyawu in ya je can ɗin. Da yake hafizi ne wajen karatu Alƙur'ani, ya sauke ya haddace a kansa duk tare da fassararsa. Na ya tabbatar mana da zai kiyaye sosai. Na ya sanar da ni shekara 7 zai yi, amma zai yi ƙoƙari ya ga ya zo ya dinga duba mu. Haka ringa roƙona in tsaya sosai Ni'ima ta yi karatu. Na yi masa hutu ko sau ɗaya ne, alƙawarin zai samu Ni'ima ta yi karatu da yadda Allah ya masa.
Na so a ce ya tafi haka na, amma sai na ga ya zauna ya ki tashi ya tafi. Har sai da na ga shirin ta yi yawa tukuna na tambaye shi ko da wani abin ne. Ya dawo kai sai na ga hawaye. Nan na tabbatar da kukan rabuwa da Ni'ima zai yi mani. Nan take hankali na ya tashi tunanin ya ita ma Ni'ima za ta kasance gobe idan ya tafi. Can da ya nisa ya mani tambaya da ta bani mamaki da kuma al'ajabi ta ɗaure min kai. A ƙarshe sai na mai da maganar sa yarinta ce kawai ke kwasar sa. Tambayar ko ita ce, Abba, kada ka ce na maka rashin kunya. Ba haka nake nufi ba, don Allah tambaya zan yi maka da wani abu naka da nake nema alfarmar ka bani shi. Na bashi tabbacin ya faɗa da komi ko menene shi, saboda jikina yayi sanyi ganin yadda yake sharɓar kuka. Ya faɗa a hankali kamar bai son faɗa. Abba, zaka bani Ni'iman aura? Gaskiya magana ta girgiza ni, amma sai na ɗauki abin yarinta ce. Abu na biyu, sai na ji nauyin in ce masa a'a ko ma da wasa yake, saboda ban ɗauke ta muhimmiyar magana ba, saboda a gani na bai gama mallaka hankalinsa ba, a tawa wautar kenan. Sai na bashi amsa da cewa, Muhammadu, kana son ta? Yace mini eh. To ai Ni'ima ta kace Muhammad, kai mai iya aurar da Ni'ima ne, to balle kake so kuma na baka Ni'ima har abada, sai dai in kai ne kace ka fasa. Da gwiwa biyu ya tsuguna yana min godiya. Duk fa na ɗauka zancen nasa waƙar shata ce, saboda a tunanin na nan gaba zai ce a'a ya fasa. Sai da na ce ya tashi tafi gida tukunna ya miƙe, ni kuwa na biyo shi domin in rufe gida. Sai na ga Ni'ima makura a ƙofar ɗakin su, a cikin mukumukun sanyi ne, sai rawar sanyi take yi. Nan na ga tashin hankalin Muhammad. A nan ne na gane ashe dama son ta yake tun baya da na ga yana liƙe mata sosai. Duk da ta fara girma. Ya tafi da sauri ta cikin tashin hankali. Ina jin yana ya mamanta da ni a bayansa. Ina kallo ya kama ta suka shiga ɗakin su. Ni kuwa sai na koma ɗaki. Can wajen minti 30 na ji ya fara fita ya ja ƙofar ɗakin nasu. Ni ko nan bayan sa na rufe gida na dawo na shiga ɗakin su Ni'ima. Sai na ganta da wani ƙaton bargo a lulluɓe, na tabbatar da Muhammad ne ya rufe ta da shi. Shi kuma kenan ya haƙura ya kwana cikin sanyin. Da girgiza kai na ja robar ƙofar na rufe musu. Har na tafi sai kuma na dawo. Abin ka ga ya mace wai ni uba. Sai da na buɗe bargon na ɗan dudduba ta. Ita kuwa baccin ta kawai take yi abinta, ga filo nan manne da jikinta. A tunanina wayo ya mata kada ta tashi. Safiya na yi wajen 7 na safe sai ga Alhaji Abbas wai ya zo godiyar kyauta da ni wa ɗan nashi. Na ce wa an bashi nema. Ba damar in ce masa da wasa nake saboda babu wata hujja. Muhammad dai ba ƙaramin yaro ba ne ba, balle in ce ƙarya ya mani ko da wasa nake masa. Shi kuwa Alhaji Abbas sai murna yake a fili. Ko kyamar mu ma baya yi. Ita kuwa tun asuba ban ganta ba, na san dai tana wajen baban nata Muhammadu. Rana na yi sai ga mata sun zo godiya. Dama rana ba mu je kasuwa ba saboda tafiyar ɗana Muhammadu. Dama a daren kamar na sani ma. Na tashi mai ɗaki na sanar da ita shirman da Muhammadu ya mani. Ashe ba shirme ba ne ba. Kaga abu ya zama gaskiya. Ko in ce ma shirman Muhammadu ya juyo kaina. Na zama ko ni ne shirman ma ba shi ba. Zuwan matan nan dangin Alhaji Abbas ya ja jikin mu ya ɗan yi sanyi. Kamar wani lokaci gidanmu ya cika da ƴan uwan Alhaji Abbas sun zo godiya. Ita kuwa abin yarinta. Sai murna take tana tsalle wai na ba Muhammadu ita tare za su tafi. Kallanta kawai ne ina tausaya mata saboda na yi alƙawarin da ita alhalin ba ta da hankali balle ta san wani soyayya can. Kaji dalilin kafuwar Alhaji Muhammad da Ni'ima, wanda ba zan iya tayar da shi ba har abada. Ko kai ne ka yi tunani akai, mu da muka fita daga dajin Allah ba su nuna kyamar mu ba, ba su nuna kyama ga zuriyar mu ba, sai mu ba zan iya ba wallahi. Na san dai an cuci yarinya tun daga abin da nake guda a kanta ga shi ya faru yanzu. Yamma na yi da jakar kayan Ni'ima muka tafi filin jirgi rakiya. Ita kuwa tare ta liƙe masa a jikin tana yi wa mutane bye bye, har da cewa ƙannenta me za ta siyo musu. Muna zaune haka kira 'yan tafiya, ni kaina ina ji ana kira ya tafi, sai daga bana ya faɗi tunanin ya za mu yi da Ni'ima. Ai fa na aka fara kokawa kwakwale ta daga jikinsa tana ihu da komi da kuma kiran sunansa. Shi kuwa kuka yake, ita kuma ihu. Da ya ga an ja ta da tsiya sai ya dawo ya ce ya fasa. Sai da na masa da gaske na nuna masa ɓacin rai na tukunna ya haƙura ya tafi. Shi kuwa Alhaji Abbas yana can da ita suna kokawa a hannunsa. Har ya shige jirgi ihu take tana ƙwalla masa kira. Har yayin Muhammad take faɗa. Jama'a kuwa sai kallon mu suke kamar sato ta makai. Ba wanda bai zubar da hawaye ba ganin yadda suke ta kuka daga ita har shi ɗin. Haka jirgin su ya tashi ya bar mu da riƙon kayan Ni'ima da Ni'imar kanta ma. Kasan tun ranar ba mu ƙara ganin walwalar Ni'ima ba, rashin lafiya kuwa kamar ba za ta yi rai ba. Mu kanmu da muka haife ta mun fitar da rai da ita. Sai dai gidan Alhaji ta koma suka ci gaba da jinyar. Sai da ta tsawon wata 4 babu lafiya tukunna aka same ta da ƙyar. Sai da wayo ta ɗan saki jiki da ta warke ba ta da magana sai Muhammad. Kai ko rai aka ɓata mata sai ta ce sai ta gaya masa idan ya dawo. Shekararsa 2 da tafiya. Ranar muna tsakar gida har Ni'ima ta zo hutunta na gama aji 2, aji 1 za a tafi 2. Tana wanki daga ita sai zani, sai muka ji sallama. Da yake da yamma ne wajen 5:30 ko in ce ma 6, Ni ban ma ɗauki murya ba, ita kuwa har ta gane muryarsa. Sai ihun ta muka ji ta soro a guje tana shigowa. Yana shigowa tana faɗa jikinsa tana kiran wai sai ta bi shi. Shi ko sai fara a kunya yake. Ya samu ya balle ta daga jikinsa tukunna ya zo ya gaishe mu. Abin mamaki sai ta zo ta zauna kusa da shi kamar dai da nan na tabbatar da har yanzu ba ta yi hankali ba. To balle wayo. Ita sai ma neman hayewa cinyarsa take yi. Sai taɓa kumatunsa take yi wai yayi kyawu. Har tambaya take yi, Abba yayi kyawu ko? Sai da na daka mata tsawa tukuna ta tashi ta ba mu wuri. Amma sai na ga fuskarsa ta canja wai an yi mata tsawa. A ranar wankin da ba a yi ba kenan. Ina kallon mai ɗaki na ta ƙarasa mata. Ba su can ba su nan har dare da ita kuwa mai ɗaki na sai magana take wayan hana ta tunda ta fara girma. Kuma da maganar da ke tsakanin su ni kuwa sai dai na ce mata babu abin da zai faru da yadda Allah, saboda na amince da Muhammad 100%. Watan sa ɗaya ta koma makaranta, shi ko hutun wata 3 zai yi. Saboda haka ni dai sai dai ya zo ya ce mani Ni'ima na gaishe mu lokacin tafiyarsa kuma sai dai na gansa a tare. Wai zuwa ya tambayo mata wajen shugaban makarantar tasu. San bai tunanin Ni'ima za ta yi kuka ba in zai koma ba. Wai ganin ta ɗan girma. Amma abin mamaki sai gashi ana yar gidan jiya a filin jirgi kamar tafiyarsa ta farko. Duk wasu yan tsarabobi da ya kawo mata da ya zo bata daina da su ba saboda tana ganin sa a da amma ta dawo hutu. Sai suka zame mata kayan sakawarta da wasanta. Yana shekara 2 sake dawo a lokacin tana hutun jarabawar aji 3 sakandare kenan, in ta ci za ta shiga 4 kenan. Abin mamaki yana yin sallama sai ta ruga a guje, amma tana zuwa sai na ga ta tsugunna ta gaishe shi tare masa sanda zuwa, shi ma tana liƙe da shi duk inda ya nufa. Sai dai yanzu ya sha bamban da baya yanzu, saboda yanzu kar ko kusa da shi ma bata zuwa, sai dai ta nuna murnar ta a fili. Ita hutu shi ma hutu, don haka kullum suna tare. Amma kuma yanzu tana jin kunyarsa da nuna ya girme mata, ba kamar baya ba da ta mai da shi abokin wasanta ba. Tafiyarsa ta lokacin bata yi hauka ba, amma ta ɗan yi nuna damuwarta sosai saboda ta yi kuka sosai, amma ba na haukan nan na baya ba. Sai da ya tafi tukuna na samu labarin ya ce da na yi da ma an yi auren sa ya tafi da ita. Ni kan a lokacin da ni ya faɗawa da tare da Ni'ima zai tafi a matsayin matarsa. Ban samu labari ba sai bayan ya tafi. Tun daga wancan lokacin bai sake dawowa ba sai yanzu. Kuma sai da shekara 3 tukunna ya dawo. Yana dawowa ya zo tabbatar mana maganarsa da Ni'ima fa tana nan. Ni ko bani da halin cewa a'a. To kun ji abin da ya haɗa da Alhaji Abbas da ɗansa. Ina son ku fitar da zargi saboda kuɗi zan aura mata Muhammadu. Sannan na baku zaɓi ku yi shari'a wa ya cancanci a baiwa Ni'ima cikin su. A fitar da son yara, magana fa mutunci za ku yi mana. Ina ji gaba ki ɗayan suka ce wai a ba mu Muhammad ɗin. Nan take na sa kuka saboda na ji ba mu samu goyon baya ba ni da Suleiman ɗina. Na tashi na koma bisa gadona na kwanta ina kuka na kamar daga sama da jimurar Suleiman na yi wa Abba magana. Wai a taimaka masa ya gani mu sallama da shi. Ina ji Abba na cewa tana ɗaki, sai na miƙe tsaye na ƙura ƙofar ɗaki na idanu ga hawaye kamar an buɗe famfo. Ina shigowa suna na ya kirawo. Ni kuwa wai sai na tsugunna ƙasa na ci gaba da kuka. Ya ƙaraso ya durƙusa gabana, shi ma kuka yake kamar ƙaramin yaro. Ya kamo hannuna, shiru shiru mun yi shiru shiru mu yi haƙuri. Kai ba zan iya ba Ni'ima. Ni kuwa sai na ƙara ma kukan na ƙarfi ba sai lokacin da Suleiman ya rungume ni a jikinsa ba. Mun minti 3 a haka muna kukan rabuwa. A ƙarshe na zame jikina na zauna a ƙasa. Yanzu kina nufin mun rabu kenan? Ba wani ƙoƙari da zaki mana? Ki tausaya wa rayuwata Ni'ima. Ki aure ni, in har kika nuna baki sona baki san shi a fili za a iya fasa auren ku da shi, kin ji ko? Na lumshe idanuna, ba zan iya ba saboda zan iya bijirwa iyayena ba. Saboda kin fi son shi ko? Na girgiza kaina. To ya yake so in yi? Ni mai kuma zan nuna miki kuma in kin aure ni? Ya ƙara kamo hannuna, don Allah ki taimake ni. Magana muka ji ana yi daga tsakar gida, ban fahimta ba sai da muka ji an ƙwalla wa Suleiman kira. Tukunna muka fahimci dama kira ake. Amsawa da yayi na yi imanin babu wanda ya ji sai ni da nake kusa da shi. Ya ƙura min idanu tare da zubowar hawaye daga idanunsa ya miƙe a hankali. Zaki zo gidan Sadiq mu ƙara neman wata hanyar ko? Na ɗaga kaina saboda na san ba zan iya magana ba yau. Yaushe zaki zo? Anjima. Ina kallon sa ya juya ya fita, sai kuma na bi shi a baya da sauri na. Ina kai a ƙofa yana sake dawowa, ba magana yayi ba kuma bai fita ba, sai dai kawai wani kallo da ya mani na sai na ganki da. Ina kallon su ta labulen ɗaki na har suka fita. Suna fita na fito da sauri na je na tsuguna gaban Abba. Ni kaina ba san me dalilin tsugunawa ta ba. Yaya da Ni'ima? Abba ka gama? Na gama mai Ni'ima? Na kasa cewa komai. Na dai masa a tsugunne a gabansa ina zubar da hawaye. Ni'ima haƙuri zaki, kin ji ko? Na ɗaga kai alamar to kada ki ji komai, Muhammad yaron kirki ne. Shi yasa ma ban damu sosai ba. Ki je ki dinga addu'a Allah ya baku zaman lafiya, kin ji ko? Shi ma na ƙara ɗaga masa kai. Na miƙe a sanye na nufi ɗakin Goggo. Ina shiga tana zaune a ƙasa, na faɗa jikinta na saka mata kuka mai ƙarfi. Sai daga baya.
Na ji an sa hannu ana share mana hawaye. Na ɗago da sauri na ɗane cinyar Gwaggo ina kuka, amma bata ce min komai ba. Na ɗago ga kowa saboda ba taɓa tunanin Gwaggo za ta yi mana haka ba. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntubar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.